Ta tashi a ofishin 'yan sanda da ke unguwar 'Yan Yara a ƙaramar hukumar Birnin Kebbi da misalin ƙarfe 11:30 na daren jiya Alhamis, inda wutar ta ƙona ofishin gaba ɗaya tare da wasu muhimman kayan aiki. Shaidu sun bayyana cewa wutar ta tashi ne ba zato ba tsammani, lamarin ya jefa mazauna yankin cikin firgici. Jami'an kwana-kwana sun yi ƙoƙarin kashe wutar tun da wuri, amma kafin su yi nasarar shawo kanta, wutar ta yi ƙamari tare da lalata ofishin baki ɗaya. Duk da cewa ba a samu rahoton rasa rai ba, gobarar ta janyo asarar dukiya mai yawa, inda an rasa muhimman takardu da kayan aikin ofishin. Dangane da dalilin tashin gobarar, wakilinmu ya tattauna da jami'in da ke bakin aiki a lokacin da lamarin ya faru, Mustapha Bello. A cewarsa, har yanzu ba a tabbatar da ainihin dalilin musabbabin tashin wutar ba. "Kafin mu ankara, wutar ta riga ta tashi. Mun sanar da jami'an kwana-kwana nan take, amma kamin su iso, wutar ta riga ta yi ƙamari," in ji Mustapha Bello.
Ni dai ba zan ce komai ba, Allah ya tsare ya kare, don kaddara cewa ba komi ba. Na dawo da wani aiki, dama ni kana duty. To na dawo da wani aiki sai na tarar da wannan abu, kuma wannan abin da an kai gaskiya ba mu tunanin haka kai in muka na an kai wannan abu ya faru. Wallahi gaskiya ni dai ban sani ba, don ko da ni dawo na cimma abin, amma wallahi ban sani ba. Hakikanin gaskiya uniform ɗinmu da sauran kayan dressing ɗinmu gaskiya duk sun ƙone, don wasu takardu, special diary, wani record duk gaskiya duk mun hasarar su.
Ya ƙara da cewa an rufe wurin domin ba da damar gudanar da bincike, inda hukumomi suka fara tantance asarar da anka yi tare da gano sahihin dalilin tashin gobarar. Hukumar 'yan sanda ta buƙaci al'umma da su kwantar da hankalinsu tare da tabbatar da za su ɗauki matakan kariya domin hana faruwar irin wannan lamarin nan gaba. Ana kuma ci gaba da bincike domin gano asalin abin da ya haddasa gobarar. Ƙarshen rahoton kenan, Farida Muhammad Tanko, IMS TV, daga jihar Kebbi, Najeriya.
Kiki kaka ana wata ga wata yau ake yin ta ramamme ya tsokani maye na ce eh kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gadama. Eh, IMS Online TV nake nufi, zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi? To ya dawo. Wanda ya shirya ya fasa. Wanda ya tsaya to ya zauna. Wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, ƙorama ce mashayar kowa masu gaskiya kamar littafi.